Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. Shiri ne da muke bahasi akan abin da ya shafi falalar Imam Ali alaihi salam, wacce ta gangaro daga ingantaccen hadisi, wanda kuma duka malaman musulunci masu bin kwakwafin al'amari sun tabbatar da ingancinta. A zaman da ya gabata muna ƙoƙari ne mu bayyana ma'anar waliyi kulli mu'minin ba'adi, wanda a iya zaman da ya gabata mun tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan hadisi din mai albarka, daga cikin saƙon da yake so ya isarwa da sahabbai a wancan lokacin, ya kuma isar ma da muminan da za su zo bayan waɗannan sahabban, cewa Ali alaihi salam shine waliyyi kulli mu'minin ba'adi, wato bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ali ne shugaba. Wani abu da muke so mu ƙarfafa wannan ma'anar da muka faɗa shine cewa idan muka yi la'akari da hadisan da suka zo akan sauran sahabbai, ko mu ce bil khusus hadisin da ya zo akan Khalifa Abubakar, tare da cewa isnadin shi ba ingantacce ba ne kamar yadda mun tabbatar a shirinmu na Muleka Mu Gani, kuma yanzu insha Allah subhanahu wa ta'ala zan ɗan yi ishara saboda cire shakka, da ya zama cewa a cikin shi akwai kalmar ba'adi. Saboda wannan kalmar yasa malaman salafiya da wani ba'ali na malaman sunna suka dage akan cewa wannan hadisi dalili ne na zaman Khalifa Abubakar khalifa kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma kan Imam Ali alaihi salam, tare da cewa hadisin waliyu kulli mu'minin ba'adi ya inganta kuma mun tabbatar da ingancin shi, amma ba'adi din Ali alaihi salam suka ƙi yin aiki da ita. Ba'adi ɗin da ta zo a hadisin Khalifa Abubakar suka yi aiki da ita. Ko haska muna wannan ibara ɗin. Yake cewa anna idza stadlalna alaihim bil ahadith as-sahiha ad-dalla sarihan ala khilafati Abi Bakr ka khabari iqtadu bil ladain min ba'di. Yake cewa anna haƙiƙan mu ahlus sunna idan muka kafa musu hujja, wato muka kafa ma 'yan shi'a hujja, bil ahadith da hadisai as-sahiha, yace ingantattu, waɗanda mun yi ishara kuma mun tabbatar a shirinmu na Muleka Mu Gani cewa wannan hadisin na aqtadu bil ladaina min ba'di har a duniyar sunna bai da isnadi ingantacce. Duk malaman da suke cewa hadisin shi ya inganta, alhaqqu wal insafu ba su bi diddigin al'amari ba ne, ƙoƙarin su na tabbatar da khalifancin Khalifa Abubakar ya rufe musu fuska. Amma nan gaba zan ƙara ishara, kuma malaman sunan da kansu suna faɗa wannan hadisin baya da isnadi ingantacce. Ya ce ingantacce, hadisai ingantattu. Wannan kaga tun tashin nan farko mun tabbatar wannan hadisin ba ingantacce ba ne, la mushkila. Ma'ana ta biyu ce addalla. Abu na biyu ya ce addalla, waɗanda suke nuni. Nunin nan da suke yi wani irin nuni ne? Nuni ne na ishara, nuni ne da yana ɗaukan ma'anoni masu yawa. Ya ce a asarihan, a bayyane suke nuna wannan. Me suke nunawa? Ala khilafati Abi Bakr, suna nuna khalifancin Abubakar. Kamar wani hadisi ne a bayyane ya ce iqtadu, ku yi koyi, Billazaini, da waɗannan, min ba'adi, a bayana, Abi Bakarin wa Umar. Ibn Hajar Alhaitami, me yasa ka ce wannan hadisin a bayyane yake? Saboda kalmar min ba'adi, a bayana da ta zo. Wa illa iqtadu, iqtida'u, biya yana da ma'anoni da yawa har a lugar Larabci. Wannan yasa wasu malaman sunna suka ce iqtadu billazaini, matuƙar muka yi amfani da kalmar iqtida'u, wannan baya nuna biya da shugabanci na siyasa. Zai iya yiwuwa a bi su sallah manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi. Wannan ma'ana iktida'u zai iya ɗaukar biyar sallah. Amma yanzu me yasa Alhaitami a nan yake cewa biya ce ta shugabanci? Saboda min ba'adi. Idan yana nufin biyar sallah ne, wannan yana nuna in manzon Allah yana raye kenan ba za a bi Abubakar sallah ba, ba za a bi Umar sallah ba. Saboda haka zuwan kalmar min ba'adi yana nufin shugabanci ne, la mushkila. Me yasa min ba'adi din Ali alaihi salam ba ku bata wannan ma'anar ba? Huwa waliyyu kulli mu'minin ba'adi. Me yasa wannan ba'adi din ba ku bata wannan ma'anar ba? Kamar yadda za ku zo ku ce iktadu yana ɗaukan ma'anar shugaba da biyayya, haka waliyi yana ɗaukar ma'anar shugaba. Wannan yasa Khalifa Abubakar da yana so ya ce shune shugaba bayan manzon Allah, da wace kalma ya amfani? Waliyu. Umar da ya zo, da wace kalma ya amfani? Waliyi. Wannan yake nuna a lokacin su kalmar waliyi tana da ma'anar shugaba. Kuma manzon Allah ya ce ba'adi. Me yasa wannan ba'adi din take aiki, take nuna shugaba kai tsaye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba'adi din Ali alaihi salam ba ta nuna shugaba kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Aka zo aka ce wai masoyi, masoyi, kamar yadda muka faɗa, Ibn Taymiyya ya faɗa, kuma alhaq wal insafu, abin da Ibn Taymiyya ya faɗa a nan gaskiya ne. A ce wai waliyi yana nufin masoyi baya da ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba'adi a bayana. Zuwan kalmar ba'adi a bayana tana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba masoyi yake magana ba, yana maganar shugaba ne. Kuma waliyi a wancan lokacin ana amfani da shi da ma'anar shugaba, kuma har a wannan zamanin ana amfani da shi da matsayin shugaba. Wannan yasa sarakunan Laraba suke da waliyul ahad, shugaba mai jiran gado. Wannan a ina ya zo? As-sawa'iku al-muhriqa ala ahli ar-rafdi wad-dalal waz-zandaqa, marubucin littafin Ahmad ibn Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Haitami ne, a wafatinsa shekara ta 974, ta hakikin Abdurrahman ibn Abdul Turki ne da Kamil Muhammad, bugun mu'assasar Risala ne, Lubnan, bugu na farko shekara ta 1417, wanda ya daidai da 1997. A littafi yana da juzu'i biyu, juzu'i na farko shafi na 125. Wannan yake ishara da nuni cewa su kansu malaman sunna sun san idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da kalmar ba'adi bayan kalmar da take nuna shugabanci, take ɗaukar ma'anar shugaba, ko mu ce ɗaya daga cikin ma'anoninta yana nufin shugaba, wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana maganar shugabanci ne kai tsaye a bayan shi. Wannan yasa suka zo suka ce ba'adi na iktadu bil ladaini min ba'adi Abi Bakar wa Umar yana nufin shugabanci kai tsaye bayan manzon Allah. Me yasa? Saboda kalmar ba'adi. Kuma masu kallon mu su je su bincika zantukan malaman salafiya da duk wani malami da ya kafa hujja da wannan hadisin a matsayin hadisi mai tabbatar da shugabancin Khalifa Abubakar kai tsaye, zai ga cewa babban dalilin shi shine kalmar ba'adi. Dan Allah dan Annabi, idan kalmar ba'adi ta sa iqtida'u ya koma biyar shugabanci, ya tada shi daga ma'anar biyar sallah ko biya ta wani abu, me yasa waliyu kalmar ba'adi din Ali alaihi salam, alhali kalmar waliyi shi kanshi Khalifa Abubakar da ya tashi bayanin shugabancin shi, kamar yadda muka karanta a Bukhari a zaman da ya gabata, wace kalma ya amfani da ita? Waliyi. Me yasa waliyu kulli mu'minin ba'adi ba za a bata ma'anar shugaba ba? Idan wannan dalilin Cewa iktida'u a ɗauke shi daga sauran ma'anonin da yake bayarwa a lugar Larabci, daga ciki hadda bi a sallah, ya koma shugabanci, kalmar ba'adi ta ba da wannan damar a Ali alaihi salam. Idan mun kaddara waliyi da ma'anar yana da wannan ma'anonin 21 da suka faɗa, kalmar ba'adi kawai ta isa ta zama dalili na ɗauke sauran ma'anonin, ya zama iya ma'anar da za ta yi saura shine shugabanci. Amma duk sauran waɗannan ma'anonin da aka faɗa 19 ba su dace da kalmar ba'adi ba. Wala Allah wani ya ce ka ce amma hadisin iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakar wa Umar bai inganta ba, malaman sunna suna faɗa a shirin mu leƙa mu gani ka tabbatar. Ai mu ba mu kalli shirin ban ce saboda cire shakka barin faɗi zancen malami ɗaya ko haska mana ibara shi. Hadisi mai namba 120 ya ce qala Tirmidhi rahimahullah حدثنا الحسن بن الصباح البزار حدثنا سفيان بن عيينة عن زائدة عن عبد الملك بن عمير عن الربعي وهو ابن حراش عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر. هذا حديث حسن، هذا حديث حسن. ثم أقبه الترمذي بأنه منقطع، وأن عبد الملك بن عمير لم يسمعه من ربعي، وإنما سمعه من مولى ربعي هلال. قال أبو عبد الرحمن وهلال مولى ربعي مجهول لم يروي عنه إلا عبد الملك بن عمير ولم يوثقه معتبر. وزاد المناوي في فيض القدير أن ابن حجر يقول ابن أبا حاتم أعله بأن ربعي بن حراش لم يسمعه من حذيفة. ومما ذكر أن حديث ابن مسعود وحديث أنس يشهدان له لا يصلح لأنه منقطع وهما شديدا الضعف والله أعلم. Wannan malamin sunan yake cewa hadisin iqtadu billadaini min ba'di Abi Bakar wa Umar, Tirmizi ya fitar da shi da wannan isnadi din daga Abdulmalik ibn Umair daga Rabi'i. Rabi'i ya ce shine Ibn Harash daga Huzaifa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce iqtadu billadaini min ba'di Abi Bakar wa Umar. Ya ce Alhakimu Tirmizi da ya zo ya ce hadithun hasanun, hadisi ne mai kyau. Ya ce summa aqabahu at-Tirmizi. Amma bayan Tirmizi ya ce hadisi ne mai kyau, sai ya ƙarin bayani da cewa bi annahu munqati'un, amma fa ku sani gadar hadisi din yayyankakkar gada ce. Wato wannan isnadin da na karanta muku ba isnadi ba ne miƙaƙƙe da yake tuƙewa zuwa ga Huzaifa ba. Akwai wani mutum da ya faɗi wanda ba a ambata ba. Ya ce wa anna Abdulmalik, cewa Abdulmalik ibn Umair bai ji wannan hadisin daga Rabi'i ba. Abin sani kawai ya ji shi ne daga maulan Rabi'i Hilal. Saboda haka a wannan isnadin Hilalu ya faɗi. Ya ce Abu Abdurrahman yana cewa Hilalu maula Rabi'i majhulun, ba wanda ya san wane ne. Wannan yana nuna isnadin wannan hadisin ingantacce ne lala. Akwai wani mutum da yake majhuli ne ba a san shi ba. Sannan ba wanda ya ruwaici hadisi daga wannan Hilalu din in ba Abdulmalik ibn Umair ba. Walam yuwathiqhu mu'tabarun. Sannan ba a samu wani malami da ake la'akari da shi a duniyar karatu da ya sikantar da shi ba. Wazadal Manawi, Malam Manawi ya zo ya ƙara maɗino billa, ya ce matsalar ba fa iya wannan wai cewa Rabi'i ya ji shi ne daga maulan Rabi'i Hilalu ba, ba a san wane ne Hilalu ba. Lala, Manawi a Faidal Qadir ya ce Ibn Hajar ya ƙara da cewa Aba Hatam ya aibanta wannan hadisin da cewa shi kan shi Rabi'i ibn Hirash lam yasma'ahu min Huzaifa, bai ji shi daga Huzaifa ba. Wannan yana nuna tsakanin nan gadar mata sake yankewa.
Anan malamin sunna yake cewa wala Allah wani ya ce akwai wasu dalilai masu zama shaida akan ingancin wannan hadisin, kamar yadda wasu malamai suka yi ƙoƙari suka kawo. Ya ce wa mimma zikira, na abin da aka faɗa na cewa hadisin Ibn Mas'ud da hadisin Anas ɗan Malik ya shahadani lahu, suna zama shaida akan ingancin shi, ya ce la yasluhu, wannan wani abu ne da ba zai yi ba. Me yasa? Ya ce la'annahu munqati'un. Na farko wannan gada ce yankakka a guri biyu, wannan gada ta yanke. In kana so wannan hadisin ya tashi, kana da buƙatar kayan aiki ingantattu da ake la'akari da su a duniyar karatu, sai ka zo ka ɗaura wannan yankakkan gada. Ya ce kuma ba wannan kayan aikin. Me yasa? Wannan hadisin kayan aiki ne. Ya ce wa kuma shadida ad-da'afi. Ku sani wannan hadisin mai yankakken gada guda biyu ya fi waɗancan hadisan guda biyu lafiya. Matsalar da take cikinsu ta fi matsalar da take cikin wannan mai yankakken gada ɗin. Ya za a yi mara lafiya ya zo ya tada mara lafiya? Taron sifili sifili in sun kai miliyan 1 ba sa ba da namba. In kana so 10 ta ba da 10, akwai buƙatar zero ɗin nan, sifili ɗin nan, ka ƙara mai ɗaya. Sai ka zo ka samu sifili sifili guda shidda amma ba namba. Menene? Babu. Amma yaushe za su iya ba da ma'ana? Ka ƙara mai ɗaya sai ka ce ka samu miliyan. Abinda wannan malamin yake cewa ba mu da wannan nambar da za mu tada wannan hadisin. Wannan na Huzaifa gada ce karyayya, na Ibn Mas'ud da Anas da ifai ne. Sauran hanyoyin kakaf a shirin mu leƙa mu gani mun bi su, ba wata hanya ingantacciya salima. Bal kamar yadda wannan malamin ya faɗa, alhaqqu wal insafu, wannan hadisin mai yankakken gada gabaki ɗaya ya fi waɗancan hanyoyi. Wannan ina ya zo? A hadis mu'alla zahiruha as-sihha, marubucin littafin Abu Abdurrahman ne Alwadi'i, a bugun Daru Athar linnashar wa tawzi' ne, bugu na biyu, shekara ta 1421, wanda ya daidai da shekara 2000 miladiya. Wannan bugu ne sabon bugu, munaqaha ce, a shafi na 118. Wannan yana ishara da nuni da cewa abin da muka faɗa gaskiya ne. Wannan yasa Ibn Taymiyya da sauran almajiran shi da suka tsaya suka kalli matsalar wannan hadisin na Ali ne waliyu kulli mu'minin ba'di, sun fahimci cewa da kyau, wallahi matuƙar muka yadda wannan hadisin ya inganta ba, ba wata hanya da za mu yi kanikanci mu ce wai waliyi baya nuna shugaba, wai yana nufin masoyi da mataimaki. Suka ce ba mu da shi. Me yasa? Idan aman kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, mun faki da cewa wai maula ma'ana 20 da wani abu yake da ita, mu kara muku 313 ku kai ta wannan ma'anar. Ibn Taymiyya ya san cewa a wannan hadisin matsala ba za ta warware ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo ƙaidin ba'adi. Idan muka zo muka yi iskalin cewa waliyi dole a ce wali, Ibn Taymiyya ya san cewa kalmar waliyi tana ɗaukar ma'anar shugaba. Wannan yasa Ibn Taymiyya da ire-iren shi suka yi gaggawa gurin ƙaryata hadisin gabaki ɗaya. Ku haska muna maganar Ibn Taymiyya, yake wa kadhalika qawluhu wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di kadhibun ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, bal huwa fi hayatihi wa ba'da mamatihi waliyyu kulli mu'minin wa kulli mu'minin waliyuhu fil mahya wal mamat. Ibn Taymiyya ya ga hanya mafi sauƙi ya ce wannan hadisin ƙarya ce. Wannan kuma a zaman makin da sun gabata mun tabbatar da cewa wannan hadisin ba ƙarya ba ne, ƙada'an ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka Ali alaihi salam shine dai shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kai tsaye. Da ya zama cewa ana min ishara da nuni da cewa za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu je hutu. Bayan mun dawo zan nuna a ina na ɗauko wannan maganar da Ibn Taymiyya. Saboda haka ku biyo mu.
أبو الحسنين وزوج البتول ووارث طه وأعلى وزير، علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جلي، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun yi ishara da nuni da cewa akwai malaman salafiyan da sun fahimta sarai cewa matuƙar muka yarda wannan hadisin ya gangaro dama da hagu ba ta warware matsala. Hanya ƙwaya ɗaya raktilo mu ƙaryata wannan hadisin. Wannan kuma yana daga cikin siyasar da Ibn Taymiyya ya bi, wanda lokacin da su Allama Albani suka zo suna wa Ibn Taymiyya gyaran fuska, waɗannan isnadodin da suke faɗa da cewa wai Ibn Taymiyya yana sauri ba tare da ya tattara hanyoyin hadisi ba, kalla, Ibn Taymiyya ya san waɗannan hanyoyin, alhaƙu wal insafu. Amma me yasa Ibn Taymiyya ya dage? Ibn Taymiyya ya san cewa wannan kwakwalwar ta su Allama Albani mai cewa wai waliyi yana nufin masoyi da abin da ya kama da haka, Ibn Taymiyya ya san cewa matuƙar muka yarda manzon Allah ya ce Ali ne waliyi kulli mu'minin ba'di, lazimi ne mu yarda da abin da 'yan Shi'a suka faɗa cewa Ali ne shugaba bayan manzon Allah kai tsaye. Me yasa? Saboda waliyi baya warware matsala mu ce masoyi. Mun karanta ibarar shi a zaman da ya gabata. Wannan yasa Ibn Taymiyya ya ce wallahi baya da ma'ana manzon Allah ya ce waliyi yana nufin masoyi kuma ya ce ba'adi wai a bayana. Su ba ta warware matsala. Sannan da wani dalili ƙarshe ka ce waliyi yana da ma'anoni ba ɗaya ba? Da wani dalili muka tabbatar da cewa Khalifa Abubakar manzon Allah ya ce shugaba ne? Da hadisin iqtadu bil ladaini min ba'di. Iqtadu shi ma yana da ma'ana ba ɗaya ba. Me yasa muka ce yana nufin shugaba? Saboda kalmar min ba'di. Yan Shi'a za su zo su ce muku wannan kalmar min ba'adi din ta Khalifa Abubakar da ta zama karina na iqtida'u yana nufin abishi bi na siyasa. Haka kalmar ba'adi tana zama dalili akan cewa wali yana nuna shugaba. Kuma a lugar Larabci ana amfani da kalmar wali a matsayin shugaba. Abubakar ya yi amfani da ita, mu ma muna yi mu ce waliyul amri. A wannan zamanin ma ana yi a ce waliyul ahad. Me ya rage muna? Mu ce wannan hadisin ƙarya ne, babu. Wannan yasa Ibn Taymiyya kai tsaye ya ce ƙarya ne. Amma saboda waɗanda kwakwalwarsu ba ta aiki, ba ta lissafi, sai ya gabare ya so ya ɗan kawo wasu abubuwa. Amma Ibn Taymiyya ya san waɗannan abubuwan la tusminu wa la tughni min ju'in. Wannan a ina Ibn Taymiyya ya karyata hadisin? Ko haska mana Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalam Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Ibn Taymiyya ne, wafatin sa shekara ta 728, ta hakikin Muhammad Rashad Salim ne, bugun jami'a din al-Imam Muhammad Ibn Saud ne al-Islamiyya, bugu na farko shekara ta 1406, wanda daidai da 1986 miladiya a kalandar Girgori. Littafin yana da juzi'i 9, juzi'i na 7, shafi na 391. Akwai wani daga cikin malaman salafiya da shi ma ya fahimci ƙadiyya ɗin a ina take. Da wannan babu ma'anar, babu kalmar ba'adi, wannan kaga za mu iya fakewa da cewa masoyi ne, maula, waliyi yana da ma'ana 313, amma kalmar ba'adi ta hana wannan. Wannan malamin sunna yake cewa, ku haska mana ibarar shi: wa huwa waliyu kulli mu'minin min ba'di, kaza fi ba'din nusakhi bi ziyadati min, wa waqa'a fi ba'daha ba'di bi hasbi min, wa kaza waqa'a fi riwayati Ahmad fi musnadihi, wa qad istadalla bihi ash-shi'a ala anna Aliyan radiyallahu anhu kana khalifatan ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ghairi faslin, wa istidlaluhum bihi an hadha batilun, fa inna madarahu an sihhati ziyadati lafzi ba'di.
Wa kaunuha sahihatan mahfuzatan qabilatan lil ihtijaji wal amru laysa kadhalika fa innaha qad tafarrada biha Ja'far ibn Sulaiman wa huwa shi'iyyun bal huwa ghalin fi tashayyu. Wannan malamin sunna din, wannan basalafin ya fahimci karatun. Ya ce wa huwa waliyyu kulli mu'minin min ba'di. Hadisin da manzon Allah yake cewa Ali ne waliyin kowane mu'mini a bayana, ya ce kaza fi ba'din nusakhi, a wasu nuskohin shi, a wasu buge-bugen wannan hadisin, a wasu littattafan hadisi da aka ruwaici wannan hadisin, bi ziyadati min, akwai min. Manzon Allah ya ce min ba'adi. Wa waqa'a fi ba'diha ba'adi bi hasbi min. Amma a wasu hadisan, lafizan hadisin da ya zo a wasu littattafan hadisai, babu kalmar min, amma akwai kalmar ba'adi. Yake cewa kamar yadda ya zo a Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal, wa qad istadalla bihi ash-shi'a. Shi'a sun kafa hujja da cewa wannan hadisin yana nufin cewa Ali ne khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kai tsaye a bayan shi. Me za ka ce? Ya ce wa istidlaluhum bihi, su kafa hujja da wannan hadisin su ce yana tabbatar da khalifancin Ali kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce batilun, ɓatacce ne. Me yasa ya zama ɓatacce? Saboda in muka yarda cewa manzon Allah ya ce waliyyi kulli mu'minin ba'adi ko min ba'adi baya nuna haka. Ya ce la la la, ba matsala ba a nan take ba. Matukar ya tabbata manzon Allah ya faɗa, magana shi a menene? Gaskiya ce malam. Ya ce fa inna madarahu, saboda wannan dalilin na 'yan shi'a yana kewayawa ne an sihhati ziyadati lafzi ba'adi, a lokacin da ya tabbata akwai kalmar ba'adi. Me yasa? Saboda in ya zama akwai kalmar ba'adi, mu zo mu ce musu wali yana da ma'ana 313 baya warware matsala, saboda manzan Allah ya ƙayyade da ba'adi. Duk lokacin da muka tashi ihu da kuwa, me muke faɗa? Waliyi, maula yana nufin masoyi da mataimaki. A nan ba zai ɗauki wannan ma'ana ba, saboda manzan Allah ya ce ba'adi a bayana. Muminai masoya Ali ne, mataimaka Ali ne. Sai manzan Allah ya tafi suke masoyan shi da mataimakan shi, ko kuma tun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana raye masoyan shi ne, mataimakan shi ne? Wannan qat'an wace ma'ana za ta rage? Shi ne shugaba. Amma a lokacin da muka ce ba mu yarda wannan hadisin yana da ba'adi ba, wannan yana da sauƙi mu ce wali yana nufin masoyi. Yake cewa wa kaunuha sahihatan, wannan ruwaya ɗin kalmar ba'adi ta zama sahiha, mahfuza, tabbatatta, qabilatan lil ihtijaji, ta yadda za a iya kafa hujja da ita. 'Yan sunna, 'yan shi'a za su iya kafa hujja da wannan hadisin ne lokacin da ya tabbata da gaske hadisin ya zo da kalmar ba'adi, kuma isnadin shi ingantacce ne, kuma za a iya kafa hujja da shi a wannan lokacin. Ya ce wal amru laysa kazalika, al'amari ba haka yake ba. Ba wani hadisi ingantacce da ya zo ya ce Ali waliyyu kulli mu'minin min ba'adi ko waliyyu kulli mu'minin ba'adi, babu. Manzon Allah in ya faɗa ya ce kawai Ali waliyyu kulli mu'minin ne, amma bai ce min ba'adi ba ko bai ce ba'adi ba. Me yasa? Ya ce fa innaha qad tafarrada biha Ja'far ibn Sulaiman. Waye ruwaice ta a littattafan sunna? Ya ce Ja'far ibn Sulaiman ne, wa huwa shi'iyyun, dan shi'a ne, bal huwa ghalin fit tashayyu, bal ma gwallat ne a shi'a. Saboda haka tunda dan shi'a ne ya ruwaice hadisin, wannan hadisin ba za mu kafa hujja da shi ba. Wallahi maulana, su kuma iqtadu bil ladaini min ba'di, suwa suka ruwaice shi? Yan sunna ne ko yan shi'a ne? Idan da wannan mantikin za a yi amfani, yan sunna ne ko yan shi'a ne? Dan shi'a zai ce duk wani hadisi da yan sunna suka ruwaita mai tabbatar da khalifancin khalifa Abubakar bai yadda ba. Me yasa? Saboda yan sunna suka ruwaita. Zai zama cewa yanzu akwai wani hadisi da ya rage mai yan sunna su kafa mai yan shi'a hujja da shi? Babu. Saboda duk hadisin da suke kafa hujja da su, su suka ruwaice shi, ba yan shi'a ba.
Wannan malami ɗin ya fahimci karatu cewa wallahi ku sani fa, wallahi mu ce maula yana da ma'ana 313, maulana baya warware matsala matuƙar muka yadda manzan Allah ya ce Ali ne waliyyu kulli mu'minin ba'adi. Maganar yan shi'a gaskiya ce, Ali ne shugaba kai tsaye. Wace hanya ta rage muna mu ce ba hadisi ingantacce mai kalmar ba'adi? Wannan a ina ya zo? Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Jami' at-Tirmidhi, marubucin littafin Abul Ala ne Muhammad Abdurrahman ibn Abdurrahim, wafatinsa kaga mu'asir ne, bugun Darul Kutubil Almiya shekara ta 1353, bugun Darul Kutubil Almiya Beirut ne. Littafin na da juzu'i 10, juzu'i na 10, shafi na 146. Saboda haka mushkilar wannan malamin da kuma abin da zai hana dalilin 'yan shi'a ya zama ingantacce shine ba hadisi ingantacce mai kalmar ba'di. Yanzu lokacin da muka tabbatar cewa kad'amman hadisin nan ya inganta, wannan yana nuna dalilin da 'yan shi'a suke kafawa na waliyi kulli mu'minin ba'adi tabbatacce ne. Ku haska muna malaman da suka inganta a zaman makin da suka gabata mun faɗa, kawai za mu je a gurguje ne. Ya ce wa akhrajahu Ahmadu, Ahmadu ya ruwaice shi. Wa min dariqihi al-Hakimu, daga hanyar shi Hakimu ya ruwaita. Wa qala, bayan Hakimin Naishaburi ya ruwaita, ya ce sahihul isnadi, isnadin shi ya inganta. Wa wafaqahu az-Zahabi, Zahabi ya yi muwafaqa da shi, ya ƙarfafa abin da ya faɗa, ya ce abin da Hakimu ya faɗa daidai ne. Wa huwa kama qala, Allama Albani ya ce abin da suka faɗa hakan ne. Malamin suna yanzu nawa ya inganta wannan hadisin? Uku. Muna da Alhakimin Naishaburi ya ce muna isnadin shi ya inganta. Muna da Alhafiz Az-Zahabi ya ce muna isnadin shi ya inganta. Muna da Allama Albani ya ce muna isnadin shi ya inganta. Wannan ina zo? Silsilatul Ahadis as-Sahiha wa shay'un min fiqhiha wa fawaidiha. Mun karanta wannan shafi na 5, juz'i na 5, afwan, shafi na 263. Wannan kaga iya zuwa nan mun samu manyan malamai a duniyar sunna da guda uku, da manyan malamai a duniyar salafiya guda biyu sun inganta wannan hadisi din. Malami na gaba da ya inganta shi, ku haska muna wannan ibara din, yake cewa gashi nan: anta waliyyu kulli mu'minin ba'di, rawahu Abu Dawud at-Tayalisi bi sanadin sahihin. Wannan kaga ba wani hadisi ba ne da yake wai isnadin shi bai inganta balala. Wannan malamin sunnan yake ci muna wannan hadisin mai ba'adi ya zo da isnadi ingantacce. A ina ya zo? Ithaful Khiyara al-Mahra, marubucin littafi din Ithaful Khiyara, marubucin littafin Ahmad ibn Abi Bakar ne ibn Ismaila, bugun Darul Watan ne Riyadh, bugu na farko shekara ta 1420, wanda ya daidai da 1999 miladiya kenan, juzu'i na 9, shafi na juzu'i na 7. Littafi yana da juzu'i 8, juzu'i na 7, shafi na 184. Wannan ƙari akan malaman da suka inganta shi. Ku haska muna wannan, gashi nan: ma turiduna min aliyin, ma turiduna min aliyin, inna aliyan minni wa ana minhu wa huwa wali kulli mu'minin ba'di. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun. Allama Albani sahihun. Al-Hakim at-Tirmidhi yake cewa hadisi ne hasan. Allama Albani ya ce wannan hadisin ya inganta. Ƙari akan wannan, a wannan a ina ya zo? Aljami'u as-Sahihu Sunan Tirmidhi kenan, a juz'i na 5, shafi na 632. Wannan ga duk mutumin da ya bibi zaman makin da muka yi a baya, ba iya hanya ɗaya wannan hadisi ɗin ya zo ba, yana da wata hanya banda wannan hanya ɗin da muka faɗa. Mun faɗi hanyoyin shi a farkon bahasinmu akan wannan hadisi ɗin, kuma mun tabbatar da ingancinsu. Daga cikin malaman da suka inganta akwai Ibn Hajar al-Asqalani. Wa akhraja Tirmidhi bi isnadin qawiyyin an Imran ibn Husayn fi qissatin qala fiha qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma turiduna min aliyin inna aliyan minni wa ana min ali wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di. Yace bi sanadin qawiyyin, da isnadi menene? Mai ƙarfi. Wannan a ina ya zo? Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, marubucin littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne, bugun Darul Jil ne Beirut, bugu na farko shekara ta 1412, ta hakikin Ali Muhammad. Littafin yana da juz'i 8, juz'i na 4, shafi na 569.
Ko iya nan muka tsaya, yana ishara da nuni da cewa maganar cewa wai ba isnadi ingantacce da wannan hadisin ya zo babu ta. Bal yana da wata hanya banda wannan hanya ɗin. Ku haska muna unwani. Allama Albani yake cewa la taqa fi aliyin fa innahu minni wa ana minhu wa huwa waliyukum ba'di, wa innahu minni wa ana minhu wa huwa waliyukum ba'di. Qultu wa isnaduhu hasanun. Isnadin wannan hadisi din, Allama Albani a nan ya ƙara hasan ne, kuma ba shine wancan hanyar da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare ta ba. A dunkule, yan uwa masu kallon, ga duk mutumin da ya makan shi insafi da adalci, ya girmama hankalin shi, zai fahimci cewa hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Ali ne, Ali daga gare ni ne, ni ma daga Ali ne, Ali ne majibincin al'amarin kowane mumini a bayana, yana da saƙo guda biyu da yake ɗauke da shi. Na farko, cewa Ali alaihi salam a cikin wannan al'umma ɗin kamar matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma shine ma'ana ana minhu wa aliyun minni. Yan uwa masu kallon mu, ba muna cewa wai duk lokacin da aka ce minni ba yana nufin wannan ma'anar ba, kalla. Abinda muke cewa, duk lokacin da aka haɗa waɗannan kalmomin guda biyu, manzan Allah ya ce ni daga wane ne, wane kuma daga gare ni ne, wannan yana nuni da cewa tafarkin wannan mutumin da wannan mutumin matsayin shi kamar matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wanda kuma in ka bibiyi ruwayoyi za ka tarar suwa ya faɗi waɗannan kalmomin daga gare su, za ka tarar dai waɗannan ne dai da yake cewa inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati. Ya faɗa kan Ali, wanda shine bahasin da muke, alaihi salam. Ya faɗa kan Imam Husaini, Husaini minni wa ana min Husain, da sauran a'imma ɗin Ahlul Baiti alaihi salam. Wannan yake tabbatar da cewa su kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a wannan al'umma. Kama muka ce kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Ƙari akan abubuwan da muka faɗa, Imam Ali alaihi salam alqur'ani ma ya kira shi da nafsur rasul. Wannan sako na farko. Sako na biyu, wa huwa waliyu kulli mu'minin ba'di, yana nufin majibincin al'amari kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan ma'anonin 313 da malaman sunna suka faɗa, ba wacce za ta dace da wannan hadisin in ba shugaba ba. Idan mun yarda cewa waliyi yana da wannan ma'anonin da suka faɗa, ba su shakka, ba sa kokonto, daga cikin ma'anar waliyi akwai shugaba. Wannan yasa Khalifa Abubakar, lokacin da yana so ya tabbatar da khalifancin shi, kamar yadda Bukhari ya ruwaita, da wace kalma ya yi amfani? Da kalmar waliyi. Bayan wucewar shi, Umar da wace kalma ya yi amfani? Da kalmar waliyi ya yi amfani. Wannan a dunkule abin da yake da alaka da wannan falala ɗin, wanda kuma mun yi ishara ba iya wancan lokacin ba, har a wannan zamanin akwai waliyul ahad, shugaba mai jiran gado. Wannan a dunkule a taƙaice abin da yake da alaka da wannan falala ɗin ta sarkin muminai Imam Ali alaihi salam, wato falala ta biyu dangane da abin da ya shafi isnadi da kuma saƙon da ruwayar take ɗauke da shi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, a zama na gaba za mu shiga wata falala kamar yadda muka yi a wannan. Za mu zo mu yi bahasi akan hanyar da wannan falalar ta gangaro, mi malamai suka faɗa a kai, tana da ingantaccen isnadi ko ba ta da. Bayan mun gama tattaunawa akan isnadinta, sannan mu zo mu yi magana akan mataninta, mu ga wane saƙo ne uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so ya isar muna da shi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu rufe bahasin mu akan wannan falala din ta waliyi kulli mu'minin min ba'di, ko mu ce falalar aliyun minni wa ana minhu wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, a zama na gaba za mu shiga falala ta gaba. A nan nake tsayawa, nake ce mu masu kallon mu sai mun haɗu da ku a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ali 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 Ali.
Ali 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 Ali.